أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna ƙara yaban Allah, muna ƙara godiya a gare shi. Tabaraka wa ta'ala shine mahalicin kowa, mahalicin komai. Ya yi mana baiwa da ni'imomin da yake sun fi gaban mota da kai mu ƙidaya su. Jama'a, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Yau ga mu a ranar 10 ga wata na ɗaya, watan Almuharram, yau Ashura, rana mai darajoji da albarkoki wanda Allah kaɗai ya san alheran da ya kimsa a ciki. Muna yabanka ya Allah, muna godiya gare ka ya Allah. Allah ka ƙara kwalalo mana albarkoki da alherai.
Amin malam.
Allah mun yaba, mun gode, muna yabawa, muna godewa.
Alhamdulillah.
Wa iz ta'azzana rabbukum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Ya jama'a, kamar yadda na fara bayyanawa, rayuwar mu Allah ya kawo ta ranar 10 ga wata na Almuharram a wannan shekara wacce hijiran manzon Allah Annabi alaihi salatu wassalam ta kawo shekara ta 1400 da shekara 45.
Allah.
Kuma yau ɗin ranar 18 ce, 28 afwan, ga wata na Julai, shine watan bakwai a lissafi na miladiya ta haihuwar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce bayan takaddama tsakanin Kiristoci da junansu ta wajen mamarar ranar da aka haife shi, sashi sun ɗauka bana shekara ce ta 2000 Da shekaru 23. Jama'a, duk wanda zai faɗi ya faɗi gaskiya. In ka ga mutum ya ci nasarar duniya da lahira, an mutsuka, an mutsuka, to sanadin na gaskiya ne.
Allahu akbar.
Allah shi ne gaskiya, shi ya saukar da littafin gaskiya, Alƙur'anul Karim. Shi ne mataimakin masu gaskiya a duniya da lahira. Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam ya yi fama da gwagwarmaya ta Yahudu da sharrunsu, da albarkarsa da alherinsa da Allah ya bashi, sai da Yahuda suka haɗa baki suka ce a je a kashe shi. To, ta Allah ba tasu ba. Suka gama sharrinsu kaf da kewaye shi da amfani da makamansu, sai abin ya zamanto ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Suka kwantsame ɗaya daga cikin masu kutun gwilan neman kashe shi daga cikin su Yahudu. Sai suka zo suna ce ai sun kashe Annabi Isa. Allah ce wa ma qataluhu
وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
Ta jama'a, idan bayan Allah, musamman wanda suka kafircewa Allah, marasa sani, wanda abin da yake jikinsu ma ba su sani ba, ba su san abin da zai faru an jima ko gobe ba, suka yi tsaurin kai suka ce kaza, sai Allah mahalicin kowa, mahalicin komai, masanin kowa, masanin komai, sai shi kuma ya faɗi gaskiyar magana yadda take. To jama'a, ai ta Allah ita ce dahir.
Tabbas.
Da suka ce sun kashe Annabi Isa, Allah ya ƙaryata su take, ce wa ma qataluhu wa ma salabu, ba su kashe shi ba shi Annabi Isa. To su da suka ce sun kashe shi, kaga ƙarya suke yi.
Tabbas, ƙarya ce.
Sai suka ce ai sun gicciye shi, sun yi cross. Sai Allah ya ce wa ma salabu, ba su gicciye shi sun yi war cross ba. Amma hatsaniyar da suka yi, ga gaskiyar abin da ya faru, in ji Allah mai faɗar gaskiya wanda baya kuskure, masanin kowa da komai, sai ce walakin shubbiha lahum, sai dai Allah ya mayar musu da makircinsu kansu, yi musu azabar ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, sai ya rikitar da kamannin wanda suke son su kashe na Annabi Isa, lahum gare su, suka kwantsame munafiki daga cikinsu, suka ce sun kashe shi. Sai shi suka ce, "Ah, ya yi wannan ba Annabi Isa ba ne, ya wannan mai ƙafa fato fato haka ba kan gado? Ai malam ba haka yake ba." Domin almajiransa suna ce masa malam. Na ce ba wannan ba malam ba ne. To sun sami yaƙini, rigima ta tashi a tsakaninsu, ta saba wa juna.
Ta tashi ƙwarai. Wa innal ladina ikhtalafu fihi.
Sai Allah ya ce wa innal ladhina ikhtalafu fi, lalle nan wato Yahudawa da suka yi saɓani fihi cikin sa, wasu suka ce an kashe shi, wasu suka ce ƙarya ne, ba shi ba ne, lafi shakkin minhu, wallahi suna cikin kokwanto, minhu game da wannan matsayar tasu. Saboda haka ƙarshen magana,
Ma lahum bihi min ilmi.
Ma lahum bihi min ilmin. Allah ya ce game da wannan abun ba su da komai, ƙarancin ilimi ba su da shi akai.
Illa ittiba'a adh-dhann.
To ya suka faɗa? Allah ya ce illa tiba'a zan, sai dai sun bi zato ne.
Ma qataluhu yaqina.
Allah ya sake tabbatarwa, wa ma qataluhu yaqina, ba su kashe shi sun sami ilimin sakankancewa shine ba.
بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Ba kisa ba ne, ba su kashe shi ba. Duk kai wannan hari, aka ce mahaifiyarsa ta yi ƙoƙari ya za ta taimaka ko ta ɗanfare da shi, sai ya ce mata, ki haƙuri, za mu samu da ke ranar tashin kiyama.
Allahu akbar.
Na da aka magana kisa babu, bal mai aka yi? Rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗaga shi ya sama da shi, ilaihi, zuwa ga inda Allah ya tanada don ajiye shi.
Kana Allahu azizan hakima.
To ba za ce za nuna wa Allah fin ƙarfi ba. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance mabuwayi ne, ba wanda zai iya faɗa da Allah cikin talikai duka.
Babu.
Hakima, kuma Allah gwani ne mai ajiye komai a inda nan ya dace Allah ɗin ya ajiye shi.
Allahu akbar.
Ta jama'ar musulmi, kai wanda ya kai wa annabin Allah hari yana son ya kashe shi, Allah ya mayar da kisan kansu, suka kama gaddama tsakaninsu da juna, ba su da yaƙini sai tambari-tambari da tababa. To kaga ba su da kwanciyar hankali har tashin kiyama.
Allahu akbar.
Jama'a, mu riƙe gaskiya, mu ji tsoron Allah, kar mu ji tsoron maƙaryata. Mu riƙe gaskiya, mu bi dokokin Ubangiji, kar mu yarda da laifi. Ba wanda zai sama wa kansa abin da yake so, da abin da muka samu mai yawa, da abin da muka samu mota da kai wanda yawansa bai kai wancan ba. Wallahi tallahi, daga mahalicinmu muke samo, shi ne Allah.
Allah.
Saboda haka yunkurin kashe Annabi Isa sun yi wahalar banza, kuma gashi Allah ya tsine musu. Annabi Isa kuma a wajen Allah mai daraja ne ta har abada, mai gaskiya ne Annabi Isa a duniya da lahira. Wayanda suka yi gaba da shi walaƙantattu ne a duniya da lahira. Da Allah, kai a ganin ka wanda ya yi mar haka, komai ɗanyen hukunci ya ce ranar tashi alƙiyama Annabi Isa zai ga wanda ya yi yunƙurin kashe shi ya faɗi, ya ce wannan nasa ne? Wannan ko a hankali ko a gan kai ma ba za a maka haka ka yadda ba.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
To shi Annabi Isa zai mutu, ba wai ya zauna kenan ba, taliki ne. Allah ne ya halitta shi, ya ba shi rai, ya ba shi hankali, ya ba shi martaba mai girma da daraja, amma fa mai rai ne kuma. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowane numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce. Ya kura yayyu gaba ɗayan mu da Allah ya ba mu rayuwa, Allah ya ce wa nabluukum, muna ba ku jarrabawa da wannan zaman duniya ce da muke ciki. Wallahi wata ran fari, gobe kuma tsimma.
Allah.
Duniya. Wanda ya ɗaura niyya a zuciyarsa ya ce shi ga uwarsa, aka ce wace ce, ya ce duniya. Bahaushe ya ce to ya fasa kuka, ta mutu.
Allahu akbar.
Wanda ya ce duniya uwarsa ce, to ya yi kuka, ta mutu. To ɗan duniya da abin tausayi yake.
Ina ma da 'yan duniya su dawo ga Allah. To Allah ka keɓo bayi.
Amin malam. Amin ya Sheikh.
Wallahi in ba haka ba, ƙaryacen da suke yi, za su kunyata a duniya ɗin, za su kunyata a lahira.
Wa in min
Domin Allah ya ce, wa yawma yaqumu sa'atu, kuma yinin da sa'a tashin alƙiyama za ta yi.
wa in min
ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ما لبثوا. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله، لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث، فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
To kaga
الساعة.
Jama'a, wallahi tallahi dukkan matalikai da ba ma nan. Na rantse da girman Allah mahaliccin kowa da komai, Allah ne ya yi mu. Kuma duniya ta Allah ce, lahira ta Allah ce. Kuma ranar kwanan duniya ya inda Allah ya bamu, to ran nan ba mai kai mu lahira. Ranar da kuma Allah ya rubuta dole bawa ya bar duniya, to ran nan kuma babu sauran kwana a duniya.
Allahu akbar. Yawma taqumu as-sa'atu.
Da kuma bayan an mutu jama'a, kai su Karl Marx da yaransa da sauran Yahudu masu ruɗar 'yan boko marasa karatun Alkur'ani da hadisi, suna ce musu su ci kayan kowa, ba za a yi hisabi a lahira ba, ƙarya suka muku. Tashin alƙiyama na zuwa. Wa yawma taqumu sa'atu, kuma ranar da sa'ar tashin alƙiyama za ta tsayu.
Yuqsimul mujrimuna.
Yuqsimul Mujrimuna, wanda ya ce shi mushriki ne, ya ce gunkinsa Allah, Allah na gaskiya Allah, mushriki.
mujrimuna.
Wanda ya ce Annabi Isa Allah ko ɗan Allah, Allahn gaskiya kuma Allah, mushriki. Wanda ya ce shi ɗan Buda ne, shanu ne allolinsu, Allahn gaskiya kuma Allah, mushriki ne. Wanda ya ce tunaninsa shi zai bi, inda ya ga dama ya bi, inda bai ga dama ba ya ƙi. Me yake bauta? San ransa. Bautar san rai shirka ce, kafirci ne. Allah ya mana tsari.
Yuqsimul mujrimuna.
To idan aka je lahira, mushrikai gabaki ɗaya, na san wasu mushrikai da suka je ƙasar Dubai suka shirya tsafinsu, wai za su suna cultism a can, an ba su guri sun zauna. Ranar sai suka ɗauko ‘yansu adduna, wataƙila ƙira Okaci ko ta Anambra ko ta Kano, amma dai sun je da adduna suka dinga saran kansu, suna saran Larabawa. Sai gwamnati ta kafa doka cewa dukkan ɗan Najeriya ta haramta kar a mar biza zuwa Dubai. Magana ba ta kai shekara 2 ba. To ko masu saran mutane da adda a ƙasar waje, alhakin kanku ya yi yawa. Wanda kuka sare shi kuka kashe shi, Allah zai rama mar a lahira. Za ku kunyata a duniya, sunan kuma zai ɓaci a duniyar, kuma kun cuci dukkan 'yan Najeriya. Ko liman ne kai yanzu kace a maka biza daga Najeriya ka je Dubai, to ko Abu Dhabi, ina tsammani ba za a maka biza ba. Kuma mugun iri ne da suka fita daga wata ƙasa, sunansu wane da wane. Me wane da wane? To ina manta fa, Wala Allah su Okeke ne. Yawwa. To kaga ba su cuci dukkan ɗan Najeriya wanda shi yana da niyyar ya je ya siyo ya sayar, sun cuce shi ko ba su cuce shi ba? To da alhakinmu a kansu. Don ba mu muka je muka yi wannan tsafin ba, ba mu muka je muka ɓata ƙasar Najeriya ba.
Haka ne.
Kai yanzu in ba wawa ba, ɗaya a cikin wa'annan ka ɗauko ka ce ya zamanto ya jagorance ka a Najeriya, to a cikin mahaukata sunan kawa? Wai wasu mutane wai ana shan wahala. To ai an ce Muslim, Muslim. To jama'a, Muslim, Muslim.
Allahu Akbar.
Billahi alladhi la ilaha illa huwa, addinin musulunci addinin Allah ne.
Tabbas.
Wallahi tallahi shine addinin gaskiya, addinin lafiya, addinin zaman lafiya, addinin da ya hana shirka, addinin da ya hana fashi, addinin da ya hana kidnapping, Islam.
Allahu Akbar.
To ni addinin nan al-Islam addinin waye?
Na Allah.
To in jiwa?
Allah.
Ya ce,
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Zancen Allah, Alƙur'anul Karim, la yatihi al-batil min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilun min hakimin halim. Gaba ɗaya abin duk da yake barna ko ƙarya ba dai ya zuwa cikin Alƙur'ani, babu shi Alƙur'ani, in ji ne Alƙur'ani. Tanzilin saukarwa ce ta wahayi daga Allah, shi yasa ce min hakimin, daga Allah gwani, wanda komai ya yi ko ya aikata ko ya ce ai shi ne daidai. Hamid, godaddi. Duk talikin da ya zo har ya ɗigira ya girma ya sanya ake godiya, to mu talikan duka Allah ya riga mu ya gode wa kansa da kansa.
Allahu Akbar.
Mun samu Ubangijinmu Allah a gode, ba yana sai jiran sai wani ya zo ba. Amma ya ba mu albarka, mun gode masa zai ƙara mana alheran duniya da lahira. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Yabo ya tabbata ga Allah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, wanda da ni'imar Allah ce duk abin da yake ingantacce mai albarka yake cika. Allah ka ƙara mana ni'ima. Muna godiya da ni'imar halitta mu da kai min al'adami ila wujud. Allah, muna yabon ka, muna godiya gare ka da ka ɗauki imani da musulunci ka ba mu. Mun yadda musulunci shine addinin ka, akai muke roƙonka ka samu rayu muna musulmi masu imani, ya Allah. Allah ka mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani, muna ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ranar tashar kiyama Allah ka nufa mu tashi a tutar musulunci muna ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, Allahu akbar. Allah ka shigar da mu gidan aljanna ka ta firdausi da rahamar ka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. To yanzu ni kamar ni ɗin nan da na kira dukkan duniya, ba da ƙarfi ba, ba da bindiga ba, ba da Amurka ba, ba da kibiya ba, da wa'azi na ce da Yahudawa da Nasarawa da Kiristoci da masu bautar bagiro duk ku basu, ba gaskiya ba ne, ku zo, inna dina inda Allahil Islam. Na ce Muslim, Muslim. Da Allah wa na sa shi da bindiga na ce yayi?
Ko ɗaya babu.
Faman sha'a falyu'min.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها.
Allah ya umarci manzon Allah Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da wannan umarnin da ya ce wa qulil haqqu min rabbikum. Ya Rasulullah, nan wasu sallallahu ka ce alhaqu gaskiya ta wannan alqur'ani, ta wannan addini na musulunci, ka ce musu ya zo ne min rabbikum, daga wajen mai renan ku Allah, wanda ya halitta ku da can ba ku ba dalilin ku, wanda ya ba ku rai, ya ba ku lafiya, ya ba ku abin da kuke nema na duniya da na lahira ga masu imani da shi da aiki na miƙa wuya gare shi.
Faman sha'a.
Faman sha'a, amma ba sa ku dole ba. Wanda ya ga dama, an gaya ma, falyumin, yayi imani, ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka raya mu muna musulmi, ka karɓi rayuwar mu muna musulmi, ka tashe mu muna musulmi ranar tashi alƙiyama, ka shigar da mu aljanna, ka tafi da su muna musulmi. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ce shi bai yarda ma musuluncin gaskiya ba ne, ya zagi musuluncin, ya ce haka ya ga dama.
Subhanallah.
Kamar yadda wani ya zazzagi musulunci wataƙila satin da ya wuce da sauransu. To sai tarar da al'ummar musulmi ɗin suka marka sheji, wanda ya kai ya kawo, sai ya share gurin da ya jefa bidiyo ɗin. Sai suka ce da sauran aiki, ka fito ka faɗa. Sai wani shi yanka sai ce kar ka faɗa, ai wane ma ya taɓa faɗa kwanansa ya ƙare, wancan ma ta taɓa faɗa kwananta ya ƙare, kar ka faɗa, in ji yanka. To sai wani daga cikin shugabannin ƙasa na Najeriya da ya taɓa yi yawa shugaban ƙasa Alhaji Umar Musa Yar'adua mataimaki. Bayan Alhaji Musa Yar'adua Allah ya karɓi kwanansa, kuma ya zama shine shugaban ƙasar. Ni na manta sunan, nakan ce Mai Bodila. Sai cewa wayannan mutanen, ya ce kai ka janye wannan maganar da ka faɗa, kar ka bi maganar yanka. Ya ce yanka bai san Allah ba. Ya ce amma musulmi, wato ya nuno mu kenan, ya ce mu mun san Allah.
Allah.
In aka taɓa Ubangijinmu ko aka taɓa addinin Ubangijinmu, muna jin ɗaci da ciwo da raɗaɗin da ba za a iya kwatanta shi ba.
Allah. Gaskiya ne.
In ji mai Bodila. Ya ce an taɓa ta yanka, shi bai san Allah ba. Ya ce ma a Najeriya da musulmin da kiristan kirki ya san Allah. Ya ce to in ka bi ta yanka, a surgumin kafiri, wanda irinsu ne ni in na zo wazi nake ce Allah ka keɓo bayi, wanda ya ja ya cike yana faɗa da musulunci, Allah ka darkake shi. To mai Bodilan ya ce ka shafa wa kanka ruwa, ka nemi musulmi su yafe ka, ka janye wannan maganar dan ba daidai ka faɗa ba. Duka ne ji na yi, wataƙila kuma a cikin 'yan Najeriya ba ni ɗaya na ji ba. Ni da na ji ɗin sai na ɗauka eh haka ne, don haka na faɗa. In kuma hakan bai maka ba, to ni ya mun. Jama'a, wato da Allah Umar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ce gaskiya ta zo ne daga wajen Ubangijinku ya ko talikai, amma Allah ya ba mu zaɓi. Wa man sha'a falyu'min, wanda ya so ya yi imani ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki. Ba lallai ba tilas.
Wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ce sunansa arni, sunansa shi Kirista, sunansa shi Buda, sunansa shi ba ma shi da addini, shi ne shashashen duniya ma. In ya ga dama ya zaɓi wannan, to aka sa dole? Amma fa kowa ya sani, Allah da ya ce mai musuluncin ya ce duk wanda ya zalunci, Allah ya ce ku bauta min da addini na al-Islam, ya ƙi, inna a'tanna lizzalimina nara.
للظالمين.
Lalle Allah ya ce mun yi tattali lizzalimina ga mushrikai azzalumai wanda Allah ya halitta su suka bauta wa wani Allah, mun musu tattalin wata irin wuta. Ya kawo ta na kira, baka taɓa jinta ko ganinta ba. Allah, ko ɗuriyar jahannama kar ka bari mu je.
Amin, malam.
Allah, mun shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
To kun ga
Amin.
A aya da muka karanto, Allah ya nuna ranar tashi alƙiyama, amma masu bin gaskiyar nan ta addinin musulunci a duniya, to ranar tashi alƙiyama ma da iddar Allah da gaskiyar za mu tashi.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.
Allah ka ba mu. اللهم اجعلنا من الفائزين واجعل أهلنا من الفائزات.
Amin, malam.
يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah ya ce Qala Allah, ranar tashi alƙiyama bayan Allah ya taro bayan farko da na ƙarshe gaba ɗaya.
قال الله هذا.
Qala Allah, sai Allah ya ce
هذا يوم.
Hada yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Wannan yini na tashi alƙiyama yini ne wanda masu gaskiya gaskiyarsu za ta musu amfani.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah waj'alna min as-sadiqin waj'al ahlana min as-sadiqat. Allah ka tsayar da mu.
Amin ya Shaykh.
To Ubangiji ya ce
لهم جنات تجري من تحتها.
Amfanin da gaskiyar nan ta musulunci za ta mana Allah da ranar tashin kiyama, lahum jannatun, suna da gidajen aljanna.
تجري من تحتها الأنهار.
Tajri min tahtiha al-anhar, ƙorami na ruwan daɗi na aljanna suna gudana tun daga ƙarƙashin benayen gidan aljanna har duk inda ɗan aljanna yake.
خالدين.
Sai da ga aljanna ba rijiyar burtsatse, ba haka yashi a dinga ɗeba da ƙoƙo ana yaɗewa a zuba a wata ƙwarya a yi burmi a ɗauka tana tangal-tangal, babu.
خالدين فيها.
Kuma daɗi ne na gidan aljanna, ba taɓa kalashi a daɗin aljanna. Khalidina fiha.
أبدا.
Yan aljanna za su dawwama fiha cikin aljanna abada, har abada. Allahumma ja'alna minhum.
آمين. رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Ga daɗin da yake kuma ya fi ma komai da zaka ci ko zaka sha. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da yan aljanna. Allah maj'alna minhum.
آمين. ورضوا عنه.
Wa radu anhu. Kai jama'a, ba wani banza ba, su ma yan aljannan tun daga duniya sun yarda da Allah. Ba sa tsafi, ba sa camfi, ba sa kisan kai, ba sa kidnapping, suna da tausayi. Jama'a, barka barka.
Alhamdulillah.
Allah ne mai wa'azi ne, bari gaya muku, yau ina saumu yau Ashura.
Mu ma haka, malam.
Ina azumin Ashura.
Mu ma haka, malam, muna koyi.
Kai, Ahlus sunna, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Kai jama'a, mu riƙe gaskiya. Wallahi da matanmu da 'yan mata da ba a musu aure ba Da yara maza duk baligai da mayyazazzu, idan ka zo sai ka ce Ramadana ne.
Allah.
Duka muna saumu Ashura, mun yi saumu Tasu'a. Don me? Allah ne ya taimake mu. Wannan ita ce gode wa Allah ta gaskiya. Wanda ya gode wa Allah da azumi, ya gode wa Allah da abin da Allah yake so. Wanda ya gode wa Allah da azumin nafila ko na farilla, mun bauta wa Allah da abin da Allah yake so. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah ya kira masu imani, Allah ka sa da mu a cikin su. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya wanda suka bayar da gaskiya. Na'am ya Ubangiji, muna kyautata wa kanmu zato.
Insha Allah.
Kutiba alaikum siyamu, an rubuta wajabcin azumi an dora a kan ku kamar Ramadan, kamar azumin bakance da makamantansu na wajibi. Kuma daga cikin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana azumi bayan azumi na nafila, na sunna wanda ba wajibi ba. Daga ciki akwai azumin Tasu'a, akwai azumin Ashura. Wannan wajabcin azumi na Ramadan da sauran azumin wajibi, mu al'ummar musulmi ba mu ne farau ba. Dukkan al'ummomin annabawa tun na da da sun yi azumi, sun bauta wa Allah da azumi. Alƙur'ani sai Allah ce kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kamar yadda aka rubuta azumi alal ladina min qablikum, akan wanda suka yi rayuwar duniya kafin zuwan ku, la'allakum tattaqun, in kun yi azumin tabbas za ku samu tsoron Allah. Dalla Allah gurin Allah tabbas. Ya jama'ar musulmi, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. To kun ga tsoron Allah, mu tsoron Allah da gaskiya yake, ko ƙarya ba a sa ta nan.
A'a malam.
Mai tsoron Allah yana da tausayi. Ko mara tausayi ma mai tsoron Allah ne. Ɗan kasuwa mai tsoron Allah yana da rahusa.
Haka ne.
Ko wanda yake ninninka farashi da gangan dan yayi kuɗi, shi ma tasa ta ƙawa ce, ba ita bace. Mai tsoron Allah yana da riƙon amana. Ko mai ha'inci ma zai iya shiga la'allakum tattaquna? Ba zai shiga ba.
Ba zai shiga ba.
To jama'a, idan duniya ta tafiya, ta yi tafiya, ta yi tafiya, wallahi sai a riƙa neman amana a rasa. Ana neman, eh jama'a, ina masu amana? Sai ce amana, riƙon amana, eh, ta kuɗi ya ce eh, riƙon amana sallah, eh, ta azumi, eh, ina masu riƙon amana? Riƙon amana ta da haɗin kai musulmi ga musulmi, eh, ina masu riƙon amana? Sai mutum ya ta yawo, ya ta yawo. Annabi ya ce wallahi idan duniya ta fara dosar ƙarewa, sai a riƙa ce eh, to mai amana ka ce eh, to a dangin suwana akwai mutum guda yana gari kaza.
Allahu akbar.
To ya za ya yi siriri a nemi mai amana a rasa. Idan wannan ta fara, ai duniya ta samu masifa. To Allah ka kiyaye mu, Allah ka sanya mu cikin masu amana. Allah ka sa wannan azumin Tasu'a, Ashura da Ramadana da muka yi, mun yi kaya da ka karɓa, za ka ba mu taƙawa.
Amin. Amin malam. Amin ya shi.
To idan ku ga wani ya ci amanan matarsa, Aka taru, mutane sun kai sun kawo, ɗaurin auren wane. Ya ce ya ɗaya mana, ya karɓa aure suna Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Za a ci da safe da rana da yamma gwargwadon samun sa. Zai ba ta darajar da Allah ya ba ta, zai ji tausayin ta, ba ta da miji sai shi. Zai ga darajar uwa da uba surukansa, zai kyautata wa danginsa da nata. Wannan ba amana ba ce?
Amana ce.
Don ya raba rana ya naushe ta, akwai rabin amana? To Allah ya sa cikin ma'aurata ba mai dukan mata.
Amin malam.
Allah ka taimake mu. Domin idan kana cutar yadda aka baka, to baka samu shiga cikin la'allakum tattaqun ba. In mun yi azumin Ramadana, mun yi Ashura, mun yi Tasu'a, mun yi azumin Litinin, mun yi na Alhamis, duka sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wato kasan da Kano da Zaria ai makwabtan juna ne. To kar ku ji na ce duka sunnar Manzon Allah ne, ku ce za ku ci gyara na nema makwabcin zage-zage ne.
Ya Sheikh.
Yawan kuma na koma gida sai ce dukansu sunna ce ta manzan Allah, ba zan ce sunna ne ta manzan Allah ba. To kun ga ya jama'ar musulmi, a tarar da mu musulunci ya gyara mu.
Gaskiya ne.
To kai yanzu baka ji mamaki ba a ce na kira al'ummar musulmi, ya ce jama'ar musulmi ku taho, Muslim, Muslim.
Allahu akbar.
Wanda ya je wato kwarkwashin corona ya haifar mar da talauci, sai ce to ba gashi an ce Muslim Muslim, gashi yau bai samu masara ba. A'a, wato kai a gurinka ba corona ba ce, musulunci ne. To ko mutumin nan daga masallaci ya fita, in ya ce maka musulunci ne ya cuce shi, ai ya ridda.
Inna lillahi. Ƙwarai ƙwarai. Gaskiya.
Ko kuwa yana da ɗan banga. Gashi nan, gashi nan ya ce mana Muslim Muslim, gashi nan ba kuɗi. Kai dawa Muslim Muslim ɗin naka na kuɗi ne.
Yawwa.
To ni na wani Allah ne.
Allahu akbar.
Don Allah ne ya ce inna dina inda Allahil Islam. Wallahi tallahi, yanzu haka akwai al'ummar musulmin da muka daɗa ganewa, da za a sake zaɓe yanzu sai mun ninka ƙuri'unmu sama da gida 10.
Insha Allah.
Ko ba za a samu ba?
Za a samu ma.
Mutane da duk sun zauna suna jiran za su yi na kabilanci, na kaza kaza, na yankin arewa, kudu. Da Allah ya taimake ni na je har Maka, na addu'a, na ce ya Allah ka dora na kan daidai.
Allah.
Allah kar ka bari ni kuskure.
Allah.
Aka murtsuka, aka murtsuka, na dinga addu'a. Sai cikin dare a ranar sai Allah ya bani hanya, na ce to kai, Muslim Muslim. Da safe na kira abokanan aiki, na ce zan zo zan yi jawabi yau in Allah ya yarda. Mai biyo ni ya biyo ni, wanda ba zai bi ni ba ya kama gabansa. A ina na ce dole?
Ba inda ka ce dole ma.
To dan me kuma kuke zagi na cewa ga Muslim Muslim ɗin nan? To ni har yanzu Muslim Muslim, har abada Muslim Muslim.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Addinin nan na musulunci na Allah ne. Da addinin musulunci baban mu Annabi Adamu yi wa Allah bauta.
Haka ne.
Da addinin musulunci Annabi Nuhu, manzo na farko fi kaulin, yi wa Allah bauta.
Haka ne.
Da addinin musulunci Annabi Ibrahim yi wa Allah bauta.
Haka ne.
Da addinin musulunci Annabi Musa yi wa Allah bauta.
Haka ne.
Da addinin musulunci Annabi Isa ibn Maryam yi wa Allah bauta.
Haka ne.
Da addinin Musulunci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama khatimun nabiyina wa imamul mursalin, yi wa Allah bauta.
Allah.
Nema na yi imani, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, raditu billahi rabban wa bil islam dina. To kaji matsayina.
Mu ma haka ma muna bayan ka.
Dukkan ku wanda kuke zagi na akan musulunci, kai kuna tara alhaki. Ba inda na ce muku ku bi ni dole.
Allah.
An yi taron siyasar APC a wata local government a wata jiha a Najeriya satin da ya wuce. Sai aka ce an yarda mutum biyar ne kawai za su yi magana. Sai aka ce akwai wanda ya taɓa yin kwamishina a jihar su, akwai wanda yake ya taɓa zuwa House of Assembly, majalisar jiha a tasu jihar. Sai aka ce akwai wanda ita ce woman leader a jihar, akwai shugaban youth leader a jihar. Aka ce su hudun nan za su yi, to da wani guda ɗaya, shi wannan ne na manta. Aka ce su biyar ne za su yi magana kawai a ɗakin, amma siyasar fa wai ta APC ce. Za ka sa wanda ya taɓa zuwa House of Assembly ɗin, sai ce kai, ya ce su sun shiga masifa, sun yi antifati, sun ce ka a zaɓi APC, gashi Alhaji Sani ya Muslim Muslim ya ci jiha an murɗe, ya ci ƙaramar hukuma an murɗe, in ji shi. Ya ce to wannan su sun rasa inda za su sa kai. Kuma gashi ya ce alama ta nuna in dai alƙalan za su yi gaskiya, ya ce to su kam sun faɗi. Allah ka taimake mu. Duk inda muke da kujerar da aka danne mana, ko a Lagos ko a Kano ko a Plateau ko a Niger, Allah ka dawo mana da ita da ƙarfin ka.
Amin malam.
Mu roƙi mai cikakken iko. Allah ka amsa ma.
Allah.
Sai ce to sai wakilinsu na House of Assembly a taron nasu sai ce to shi Sheikh Jingir ɗin ya damu mutane, a ce sai ya ce kaza a dinga binsa ne, ba mai bi na wanda duk ya yarda da Muslim Muslim, da ni da su Allah muka bi. Ko wani ya gani kuma Allah ne ya sa muka ci. Ko a cikin talikai akwai wanda zai sa a ci? Wallahi sai Allah. A sun ce Yesu ya ce sun ci ma dama ya ce mu, to mu din waye ba mu?
Allah.
Ba wayo ba ne.
Allah. Amin.
Wa muke wa yabo, muke yi wa godiya?
Allah.
To da yazo yana ce Sheikh Jingir ya zo ya yi wa mutane kaza kaza, sai youth leader Kirista a cikin ta ce kai, ta ce sun ruɗe su, sun ruɗe su. Ta ce karka ƙara faɗan maka.
Allahu Akbar.
Ta ce shi ne ya ce musulmi su zaɓe Muslim Muslim, ina ya ce dole Kirista ya zaɓa? Ta ce ta san munafincin da suka yi, ta san antifatin da suka yi, ta san kuɗin APC ɗin da suka yaƙi APC da shi. Ta ce wallahi in suka ƙara kiran sunan Alhaji Sani, za ta zo za ta faɗa wa duniya.
Allah.
Sai ƙus. Wannan wata kwatacciyar magana nake gaya muku. Zai zai to na za ka faɗi sunan su ba, na ce sai ranar da hali ya yi. Sai kaga da tsohon kwamishinan wata shekara can da tsohon ɗan majalisar jiha kaza na wata shekara can, woman leader Ta musu tsawa, ta ce kai ya ƙara ƙarya. Ya ce Alhaji Sani bai ce dole Kirista ya zaɓa ba, ya ce musulmi ya zaɓa wanda ya so. Ya ce Kiristan ma da ya so shi ma ya bi Muslim Muslim, saboda addini ne na adalci. In ƙara faɗa, ta ce za ta tona asirin antifati. Satin da ya wuce.
Saka mata da alkhairi.
Kai ka daina jin tsoro, ni ba zan kira sunan ka yanzu ba.
Akramakum Allah.
To jama'a, magana woman leader ɗin can, akwai inda ni na ce Kirista dole, akwai inda na ce musulmi dole ne zaɓi Muslim Muslim, akwai inda na ce ɗan Izala dole ne ka zaɓi Muslim Muslim. Na ce wanda ya gani ya ga dama. Ka duba dangantaka ta da irin su Sheikh Sa'id Hassan Jingir, Sheikh Yusuf Sambo, Sheikh Nasiru Albamoyi, da na kira waɗanda suke kula da inda safe, na ce to yau zan faɗi matsayata. Na ce wanda ya ga dama ya biyo ni, wanda bai ga dama ba ya yi nasa.
Allahu akbar.
Ku je ku tambaye su. To kai ka je ka tare kana zagi na, wato alhaki bai ishe ka ba ko?
Sarki.
Allah ka keɓo bayi. To jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna duniya ta yi nisa, za a ga yancin amana. Aini akwai wani gwani na a 'yan takara da na leƙa na ga mai neman kashe shugabansa na kusa da shi, na ce ba zan zaɓa ba. Na gaya muku. To wannan tunanin da Allah ya bani, Allah ya ƙara wa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu tunani. Shugaban ƙasa wanda ya ce a kan Muslim Muslim ya zaɓe ka, ya kira sunanka, ya zage ka, ya ce ba ka da lafiya, ya ce ka kusa mutuwa, ya ce kaza, ya ce kaza. Don Allah shugaban ƙasa, ina roƙonka, Allah ya sa ni ina son ka.
Tabbas.
Kuma ba da banza nake son ka ba, a guri na kai kana da gaskiya. Na samu labarin kai mai gaskiya ne, na samu labarin kana da amana. Don Allah kai hankali da kiran mai kisan shugabanni kusa da kai. Na gaya masa ko ban faɗa ba?
Kana faɗa ma, ka sauke nauyi.
Ni na sauke nawa.
Allah.
Kuma kar ku ce haka na ga dama ne na faɗa. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce idza du'iatil amanatu fantazir sa'a. In kaga an tozarta amana, soja na cin amana shugaban ƙasa,
Allahu akbar. Hai.
mata na cin amanan miji,
Subhanallah.
ɗa na cin amanar babansa, uba na kama 'ya'yansa ya sayar a yanka, aboki na cin amana abokinsa, ya shiga cikin informer ya ba da labarin abokinsa, ya dawo an je an kama shi, an ƙwace kuɗi, an raba da shi.
Allah sarki. Subhanallah.
Idza duyi'atil amanatu, idan aka tozartar da amana, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku lura, tashin alƙiyama ya kusa.
Allah.
Ya malama suka ce to ku jira tun tsayewar wannan abu. To sahabbai ba sa shiru da baka. Qalu, suka ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ce wa ma menene?
Amma ida'atu.
Wa ma ida'atuha. Annabi Muhammad, ya tozartar da amanar yake? Yace idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. In ka ga wanda bai cancanta ba shi aka ce riƙe kaza, ya ce alama tashin alƙiyama ta kusa, lokacin haɗuwar wannan abin ya kusa.
Subhanallah.
In ji bakin da baya ƙarya, as-sadiqul masduq. Daidai ne jama'a, ka tura wanda kuka yi takara da shi neman aure Ya ba da miliyan 10 don ya auri matar. Kai ma ka baya, ta ce kai take so. Kun san yau da gobe ko? Harshe da haƙori ma yana saɓani. To sai ka zo ka samu saɓani, sai ka zo wanda ka kada shi, sai ka ce to ku je biko, ka je biko. Anya ka samu mai biko?
Akwai matsala.
To masu basira ma sun ce in ka ga gwauro ba mai addini ba ne, in matarka ta yi yaji, kakka tura gwauro ya je ya ba da haƙuri. Domin ka tura gwauro, dama shi yadda za a yi idansa abu buɗe, yana neman yadda ina tsautsayi zai fito ya samu mata. Idan haka za ka ce ya yi kaza, ya yi kaza, sai ce in dan wannan kan da wannan. So akwai wannan karin magana Hausawa, mata suka ce don wannan kan da wannan an tura gwauro biko. To bikon nan tunda aka ce ya yi kaza, ya yi kaza, ya ce in dan wannan ne kan da wannan. To ina ka ga wakili? Allah ya sa Ahmad Bola Tinubu kar ya ɗauko masu son rushe Najeriya ya ba su minista.
Amin malam, amin ya Sheikh. Amin.
Akwai mutanen da suka ɗauko bindigogi suna harbin caji ofis ɗin Najeriya, suka ce ba sa son Najeriya, su suna nan son Biafra ne. Akwai su a Najeriya. Yanzu wannan shine ya zama maka ministan tsaro, ba komai, ba komai ko da ni ba zan yarda da haka ba, domin ga hadisin da na gaya mu, ni kuma na tabbatar abu maganar manzo Allah gaskiya ce. Ɗan duniya ba abin amincewa ba ne. Wato duk ranar da aka ce 'yan duniya ne shugabanni, to matsala ta same ku. A ce soja baya tuna aikin soja, yana tuna kuɗi. Ɗan sanda baya tuna aikin ɗan sanda, yana tuna kuɗi. Ɗan majalisa baya tuna haƙoƙin mutane a kansa a ƙasa, yana tuna kuɗi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi a wata ƙasa an samu wanda aka yi kuskure aka ce riƙe dukiyar ƙasa, ya mayar da ita tasa.
Inna lillahi, subhanallah.
Amma kuma wasu sun ce a ai ta faɗi ta ƙadi. Wai mace baya kan taskar ƙasar, aka ta ai yana kurkuku. A wace ƙasa aka ce? Wajen can wajen Indiya ɗin nan. Jama'a, ni a nan hatta General Muhammad Buhari da na ga wani dugu-dugu a wajen riƙon dukiyar ƙasa, wallahi sai da na ba shi shawara, na ce ranka ya daɗe, wanda ya ce baya son Najeriya, ya ce ya yi tasa ƙasar, kar ku sa shi riƙon dukiyar ƙasar mu. Na taɓa gaya wa Janaral Muhammadu Buhari.
Faɗa malam.
Amma ne yasu sun bani labari suka ce a ina ai ba za a bar magana ka ta je gurinsa ba, wane da wane sun tare gurin. Na ce to yanzu kuma su zo su tare, tun da ya ɓarna su tare kuma ka a kama shi mu gani. Wala kun gama mu talakawa nan mun fi su daɗin bacci.
Haka ne.
Ya jama'a, kada in an faɗi laifin mutanen gwamnati kai ta jin daɗi, ka ce ai na da su macuta. Kai da tebur ɗinka a ƙofar gidanka a sati ka ƙara wa mutanen unguwar ku tsadar kaya sau nawa? Ya ce kar mata ku riƙa ce kai maza suna ɓarna. Ke da mijin ke baki amana ya baki kuɗin cefane, ke rage nawa? In a mata ba a samun wannan, to ba sa cin amana. Wani ya ce a mata akwai wacce take cewa kwarto mijinta ya yi tafiya ba zai dawo ba sai sati na gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
An ce akwai.
La hawla wala La hawla wala.
To ke kuma fa? To kai ne ƙara kuɗi ɗin nan Ma'aikata ba ta ƙara kuɗi ba, kai ka ƙara sau 10 kai da maƙwabtanka. Da wannan ne shugaban ƙasa, To da yaya za a yi?
An shiga uku.
Ko kuma irin malaman na masu larabcin tsubu wanda suka je suka ce wa Turawa su za su gaya wa musulmi cewa da musulmi da kafiri ɗaya ne, su ne kirsla. Wannan ka ba shi ƙasa ka ce ya riƙe ku, kan fargadi ya sayarwa Faransa ku, ya sayarwa Ingila ku, idan Faransan tana sayan irin wannan, idan Ingilan tana sayan irin wannan. Ya sayarwa China ku, idan China tana saya. In kuma ba sa saya, to ya sayar da ku abun wasu. Jama'a, wallahi ni ba na bakin ciki da na zaɓi Muslim Muslim.
Mu ma haka, malam. Ba bakin ciki.
To ashe kai jama'a muna da yawa da muka yarda. To kai zagi na kana cewa masara ta yi tsada, ka zagi musulunci, ka ridda.
Allah, subhanallah.
In kana tsammani wasa ne, Allah ba wasa da bayi. Dala akwai ƙungiyar kafirai wanda wani rago mai mata ɗaya da ɗa ɗaya ya kasa karatu ya gama jami'a, son kuɗi ya sa shi ya ce a duk duniya a yi lockdown, shi ya tara kuɗi. An samu waɗansu Amerika suka dinga jifansa da ƙanƙara, suka na ce munafiki, ɓarawo.
An yi haka, malam.
An yi?
An yi, tabbas.
To kai mu na Najeriya, na ce muku fatalwar Iblis ce. Aka samu 'yan larabcin tsubbu suka dinga dafe kiya suna danna mun ashar. Aka ce ka ji shehu wani ya zage ka. Na ce to abin da ya iya kenan. Na ce ni cewa na zan yi Allah ka keɓo bayi. Na ce ka ji nawa. Kuma shaida ne an yi haka. Haka ne. Bature mugun mutum ne mara kirkin ciki, suna da mugun ra'ayi. Sai su ce duk ɗan Afirka bawansu ne, ƙarya kuke, mu bayan Allah ne.
Allahu akbar.
Sai su ce duk Balarabe bawansu ne, ƙarya kuke yi, bayan Allah ne Larabawa.
Tabbas.
Sai su ce dukkan Indiyawa bayansu ne, ƙarya kuke yi, bayan Allah ne. Kuma wallahi tallahi bayan Allah ne marasa kirki. Haka ne ko ba haka ba? To akwai wata ƙasa a nan Afirka, Faransa ta yi mata mulkin mallaka, sai ta turo wayansu yaranta, ko yaranta ko wanda ba su gane ba. Sai ta ce a je a kewaye shi a gida.
Allah sarki.
Me laifi? Suka ce Aliko Dangote ya yi matatar mai, da ya je gurin ya yi Hausa. Yaya zai yi Hausa? Yaya bai yi turancin Ingila ba? Yaya bai yi turancin Faransa ba? Yaya bai yi turancin Jamus ba? Ya zai ɗauki yaran baƙaƙe ya yi a gaban 'yan uwansa baƙaƙe? Sunan wannan adalci ko zalunci?
Zalunci, malam. Zalunci karara.
Az-zulmu zulumatun yawmal qiyamati. Wani malami ya ce, wanda malam Ashik Isma'il Idris bin Zakariya yake hikaya, ya ce az-zulmu tarahu wa in dama dammara, wal adalu tarahu wa in dama ammara. In dai zalunci ne ka gan shi, ko an daɗe ana yi, ruguzawa yake yi ba rayarwa ba. In adalci ka gan shi, ko an daɗe ana yi, rayar da mutanen yake yi ba ruguzawa ba. Allah ka samu a tsari na bin dokokinka da ka kira masu imani kace wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala
أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Madaukakin sarki Allah ya ce, ya ayyuhan ladina amanu, ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya. Na'am ya Allah, muna kyautata wa kan zato, mun shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kunu qawwamina lillahi.
Sai Allah ya ba mu umarni yace kunu qawwamina Lillahi, ku tsaya char, amma ba dan kabilanci ba, ba neman kuɗi ba, ba dan rashin tausayi ba, lillahi, dan Allah.
lillahi. Shuhada bil qist.
Shuhada bil qist, in an kira ku ku ba da shaida, to ku yi adalci, in ji Allah.
Wala yajrimannakum shana'an qawm.
Ai sun nema aure da wani, ai wani ya cuce su suna yara, ai an taɓa kokawa, ya ce bai yafe ba. Ya ce wala jirimannakum shana'anu qaumin, wannan rigima ku da ɗan uwanku, kar wannan kiyayyar junan ku ta ja ku ala Allah ta adilu, ku ce ba za ku yi adalci ba. I'dilu, ku yi adalci ya ku musulmi, huwa aqrabu littaqwa. Adalci shine mafi kusa da tsoron Allah. Saboda haka ya ku gwamnatin Muslim Muslim, ku yi adalci.
Amin.
Ƙuri'u sun taru fa, suna jiran Muslim Muslim mai zuwa.
Insha Allah.
Insha Allah. Da farfaganda ta sa wasu musulmi sun ce ai sun ce sun fi mu yawa, to ai ka gani yanzu.
Ai ne ta nuna.
Kai da kake tsammani da ƙuri'ar PDP musulmin sun jefa wa Muslim Muslim, don ƙuri'ar mu ce, ko Kiristoci ne suka zaɓe Atiku? Da an sanya wa Muslim Muslim ƙuri'ar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da ya kaga ƙuri'a? Ko Kiristoci ne suka zaɓi Rabi'u Musa Kwankwaso?
La.
Da an haɗa ƙuri'ar wato ɗan takarar shugaban ƙasa Al Mustapha a Islam Muslim Muslim, ko Kiristoci ne suka zaɓi Al Mustapha?
Musulmai ne.
To da yaya kuka ga ƙuri'ar? Kuma ƙuri'ar waccan da aka kasa su ɗin nan duk dangwale ne. Amma Allah ka sa biba ya faɗa, Allah sa alƙalai su gaskiya, Allah ka tsare Najeriya, Allah ka ƙara mana nasara da ɗaukaka.
Amin ya Sheikh.
To youth leader, kin yi man banga a ɗakin taro, ban san ki ba, ba ki san ni ba sai a wa'azi.
Allah ya saka mata da.
To na gode dan kin faɗi gaskiya, ba wanda na sa dole, har a musulmi ban ce dole ba dan ban isa ba, har a ahalin sunna yan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ni ban ce dole ba, amma ni fa da nawa ya nawa, Muslim Muslim har abada.
Allah.
Muslim Muslim a duniya da lahira.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Sannu ɗan gari, kun ji aya.
الذين آمنوا.
Allah ya kira masu imani, Allah ka saka mu a cikin.
يا الذين آمنوا اتقوا الله حق
Ittaqullah, ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, in ji Allah.
حق تقاته.
Haqqa tuqatihi, yanda ya cancanta mu ji tsoronsa, komai za mu yi mu yi dan Allah, ba shirka, ba shakka, ba kokwanto, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a zuci da baki da aiki.
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Kar ka taba ka fasa. Mu riga addinin musulunci da kyau, don mai rai zai mutu wata rana.
Allahu akbar.
Allah ya mana kashe ya ce wala tamutunna, kar ku kuskura ku mutu illa wa antum muslimun, sai ku ɗin nan musulmi ne.
Allah.
Allah ka raya mu muna musulmi masu imani.
Amin ya Sheikh.
Allah ka karɓi rayuwar mu muna musulmi masu imani.
Amin malam.
Allah ka tashe mu ranar tashin kiyama muna musulmi masu imani.
Amin malam.
Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi firdaus muna musulmi masu imani.
Amin malam.
Mu da iyayenmu da malumanmu da ƴaƴanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya.
Amin malam. Amin ya Sheikh. Saka.
To
Amin.
Jama'a, wanda ya ce ai ga musulmin musulmin ɗin nan, ko yana janjaba sallah ya ridda. To Allah ka keɓe bayi. Duk cutar da aka maka a duniya baka ga wanda ya cuce ka ba sai Islam da ya zo da adalci, sai Islam addinin Allah wanda ya hana mu cuci musulmi, ya hana mu cuci Kirista. Islam ya hana mu cuci Yahudu. Islam ya hana mu cuci ɗan Buda.
Haka.
Islam ya hana mu cuci sarkin tsafi.
Haka.
Amma duk kai baka ga wanda ya maka laifi ba sai Islam. Dan na ce muslim muslim, zagin da kai duk bai ishe ka ba. Kana wa kanka dakon zunubi. Yawa, ka daina wo.
Allahu akbar.
Wallahi tallahi, shirka ba kyau. Masu ban labari sun ce wallahi akwai matsafin Yarabawa da suka ce kar a zaɓi Bola Tinubu. Akwai.
Akwai su malam.
Wallahi tallahi, waɗansu sun ce min akwai musulmin Yarabawa da suka ce kar a zaɓi Bola Tinubu. Aka ce dan me? Suka ce ba da lafiya, zai mutu ne. Jama'a, wa ya san ranar mutuwar kansa?
Babu wanda ya Babu.
Wa ya san ta wani? To ina musuluncin ku? To yau ma nan ne shi Bola Tinubu ya kamata ya kawo wasu kurkusa kurkusa kurkusa.
Ba irin su ba.
Wallahi na baka shawara, ranka ya daɗe, kana da kirki, kana da gaskiya. A gani na mataimakinka na da kirki, yana da gaskiya. Dan Allah ku yi hankali da 'yan antifati. Ba sa san ku, ba sa san ku, ba sa san ku. Kai gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Akwai wanda Faransa ta ba su kuɗi ta ce ku ci amanar dangi.
Sarki.
Ko kuma a rigima su ta cikin gida ce, ban sani ba. Da Allah mu yafe wa juna. Da Allah mu damu da ƙasar mu. Mu gode wa Allah da ya ba mu ƙasar tamu. To jama'a, yana abu garin ba mu wa'azi da nasiha.
Na'am.
Mu riƙe addu'a da kyau.
To malam. Insha Allah.
Akwai ranar da muka yi taro, na kira sai Sa'id Hassan Jingir, wato Shin Nasiru Abdulmuhuyi da wasu daga ciki. Na kira daraktan Al-Irshad, na ce da Allah ku zo ƙarfe 11 gobe, mu zo mu yi jawabi akan shiga sabuwar shekara. Mu roƙi Allah ya ba mu ruwa.
Allah.
Mu gaya wa mutane a je mu roƙi Allah ya ba mu ruwa. Allah yana amsa addu'ar mai addu'a.
Tabbas.
Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Sai ka karanta fa.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Jama'a, mu roƙi Allah. Allah baya barin nasa.
Haka.
Da muka gama taron muka kira a gurin, sai na ce bi addu'a.
Allah.
Wallahi muka ɗaga hannu muna addu'a, muna addu'a, sai Allah ya zubo da ruwa.
Allahu akbar.
Da na fito sai na ji an ce ruwan ya kai Zaria, ya kai Damaturu, ya kai kaza. A ranar muka yi addu'ar, kafin mu gama Allah ya amsa.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu.
Allah.
Gashi tun daga ranar har yanzu ruwan bai tsaya ba.
Har yanzu
Ana yi mana wanda za mu iya ɗauka. Wa ya ba mu?
Allah.
Wa muka roƙa?
Allah.
Wa ya ce wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib?
Allah.
Allah ne.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Jama'a, kun gama nan muna wa'azi a Jingir, mun kai Mayawa ta fi 10 shekara-shekara. Idan muka je muka bi tsarin roƙon ruwa, muka yi azumi, muka fito muka je roƙon ruwa, idan muka gama sallar kan mu dawo gida mun jike.
Allah.
Sama da shekara 10.
Allahu Akbar.
Kun ga wannan wa'azin mutan Jingir za su ji, musulman za su ji, kiristocin za su ji, wanda ma ba kiristocin ba, ba musulman ba za su ji. Na mun yi yafi na shekara 10, in mun tafi kan mu koma gida ruwa ya jiƙa mu.
Allahu Akbar.
A tambaye su.
Allahu Akbar.
Ga mutumin Jingir, haka ne ko ba haka ba?
Allahu Akbar.
To ga wannan na wannan. Jama'a, Allah yana amsa addu'a.
Yana amsa.
Ko me yasa kuke jin tsoron yin addu'a? Ya ubangijin talikai, sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi
wa ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Amin.
Ya ubangijin talikai Allah, muna tawali'u, muna ladabi, muna roƙonka, mun yi imani da kai, kai ne mai cikakken iko, kai ne mai amsawa mabukata, ka ba mu bukatunmu.
Amin.
Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka karɓi rayuwar mu muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da kaburan mu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashar kiyama Allah ka daga darajojin mu.
Amin malam.
Ka nufa ba mu shaida shiga aljanna firdaus a hannayen mu na dama.
Malam.
Allah ka shigar da mu aljanna ka firdaus da rahama.
Amin ya
Mu da iyayenmu da malamanmu da ƴaƴanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba
Amin malam. Alhamdulillah.
Ya ubangijin halitta, ka zaunar da Najeriya lafiya.
Amin malam.
Allah ka zaunar da Afirka lafiya. Allah ka sa dukkan Afirka mu dawo mu yi magana da harshen ƙasar mu, ko Faransa na so ko ba ta so, ko Ingila na so ko ba ta sa so. Me laifi dan na yi magana da Hausa? To aka ce wai Faransa ta ce tun da kai magana da Hausa, ita ma ta san wata hanya. To wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Allahumma mujri as-sahab wa hazim al-ahzab. Allahumma ahzimhum wansurna alaihim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allah ka taimaki gwamnatin Muslim Muslim.
Amin malam.
Bola Tinubu ya jagorance mu da gaskiya da adalci. Allah ka taimake shi, Allah ka ƙara man lafiya, Allah ka ƙara man zaman lafiya. Allah ka sa janar janar na Najeriya su zauna su yi aiki, kar su biya buƙatar Turawa. Ko kun koma ƙasar Turawa ba za su yarda da ku ba. Najeriya ce tamu, mu zauna lafiya da musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa ya bi addininsa cikin yanci. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.